Jagorantar waɗannan ɓangarorin suka nuna rashin amincewa, kuma dokar ƙasa ta ba su irin wannan dama. Ta shara an saurare
Ta ba to ai dokar ƙasar ta ba su dama, shi isa kaga DSS sai suka ajiye su, suka ce bara akwai ranar da ya za ta je ɗakin ƙanwa, kuma yanzu ta je. Wannan shari'a da ake yi, banda shirme, na ji ma har so suke su kalawa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Kashim Shettima ya samu tarbiyya a gidansu. Kashim Shettima ba ɗan yaga riga ba ne. Kashim Shettima ɗan manya ne. Kashim Shettima ɗan malamai ne, jikan malamai. Ba irinsu ne wannan shugabansu ya taso a gidan bujan wando ana kaɗa masa rawar gantsare-gantsare ba. Ba irin wannan bane Kashim Shettima. Mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kima. Har wani baƙin jahili a siyasa wanda ake ce masa shi Ogan Ɓoye ya zo yana wani zancen banza, zancen wofi, da yake makaho ne shi a duniya gaba ɗaya, bai san ma ina duniyar ta sa gaba ba. Daƙiƙi ne, bai da basira, bai da ƙwaƙwalwa mai kyau a siyasa. Wai ya zo yana cewa wai haka kawai ba ƙauye ya zo ko sa hula bai iya ba. Banda kai sakarai ne, zaka koya mutanen Maiduguri sa hula? Zaka koya mutanen Maiduguri ado, kai mutumin Kano? Ballantana ma a Kanan ba mu san daga inda kake ba, domin shi kana kiran sha saboda shirme irin naka. Ka zo kana cewa ya zo ne saboda ba don wani abu ba, don saboda mai gidansa 2027 ya mutu ya gaji mulki. Banda kai jahilci, Ogan Ɓoye, kai bakin jahili ne a siyasa. Lokacin da Allah iba Shatima minista, ba minista ba, lokacin da Allah iba Shatima kwamishina, bai yi shawara da kowa ba. Izo iba shi gwamna shekara 8, bai yi shawara da kowa ba. Izo iba shi sanata shekara 4, bai yi shawara da kowa ba. Yanzu izo iba shi mataimakin shugaban ƙasa. To menene laifi idan Allah ya rubuta Kashim Shettima sai ya yi shugaban ƙasa, kuma da yadda Allah sai ya yi shugaban ƙasar Najeriya?
Ya ce wai wannan taƙidin ne ya jawo yake ta ƙoƙarin sai ya shiga abin da ba ruwansa na wannan turka-turka da kuke yi a gaban kuliya.
To ai
gina siyasarsa shi ma a nan gaba.
To ai duk wanda ma ice babu ruwan Kashim Shettima da maganar APC a jihohi 36, bakin jahili ne. Uwa inda shi wannan Ogan Ɓoyen bakin jahili da yake faɗi a siyasa, wannan bai san komai ba, sakarai. Ai duk inda APC take su ta 36 da ruwan Kashim a ciki, ballantana a arewa.
To kaga kenan abin da yake zargi akwai ƙanshin gaskiya kenan.
Babu magana ƙanshin gaskiya, ai ita shari'a zaman kanta take. To baka ga wani sakare ba ma an ce an sauke shi, amma ka sani wannan sauke da gwamnati ta yi musu duk taƙiya ne, ƙarya ne. A yau da a ce za ta samu nasara, wallahi ina ga ma sai ta komo da su.
Nasarar?
Nasara a ce za su tabbata kan mulki, sai ta komo da su, amma jan balkalam. Bari in gaya ma, ba waɗannan kwamishoni bon, gwamnan ma sai ya tafi. Ba shari'a ake yi ba? Ai shari'a zaman kanta take yi. Yanzu Filato ca aka ci duk wani zaɓaɓɓe tun daga kan gwamna zuwa sanata zuwa ɗan majalisar jiha zuwa ɗan majalisar tarayya, gaba ɗaya yanzu a ɗauka a ba APC. Uwa inda aka yi wa Zamfara aka ɗauka aka ba PDP. Nan kuma nan ma Kashim Shettima ne ya sa hannu.
Nan ma kun je kun yi amfani.
Kotu mun yi amfani da gaskiya. Kuma su waɗannan mutane ba don ba su da kunya ba. Magana ake akan ana zargin su da ƙuri'u na banza. Aka kira INEC aka ce wannan ƙuri'a ta taki ce, ta ce ba tawo ba ce. Ba sa hannun INEC, babu kuma sitamfin INEC. A ina aka samo? Kuma duk a NNPP aka zuba ta. To wannan ma Kashim ne ya je ya samo? Ko ka Kashim ne ya kawo musu ita a wata mota aka yi amfani da wani naɗi aka shigo da su jihar Kano? Ko ka nan ma Kashim ne? To amma da yake gaɓaye ne, maguzawan siyasa ne, wasu ke cewa wai Kashim, Kashim da ruwansa da tsaki. Kuma ina son tabbatar musu, ko mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso wallahi ya taɓa Kashim, kwamanda zai taɓa shi tun daga ƙauyensu har ya zuwa duk wannan iraɓi Kwankwaso, wallahi zan masa sisil, saboda ba dan wani abu ba, Kashim mutum ne mai mutunci, mutum ne da bakinsa isa bala ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kana gani a wajen yanke hukuncin nan awa 12 Kashim yana da carbi a hannu, daidai da minti ɗaya bai yi bacci ba. Kasancewa dama mahaifinsa ya saba masa da irin wannan zaman.
To ina bacci zai yiwu ana neman a faɗi?
To ai kusan ɗaiɗai ma ɗaiɗai wanda bai yi bacci a wajen ba, amma Kashim saboda ya saba tsayuwar dare.
Saboda haka aka koya musu a gidansu gaya wa Allah.
To ba da rana aka yi hukuncin ba, ai da safe aka yi zuwa dare.
Ai Ai Kashim dama idan ka gaye bacci daga ƙarfe 5 ne na asuba zuwa ƙarfe 9 zuwa 10, baccinsa baya huce awa 3. Haka ya saba, saboda menene? Kullum kusanci ike nema ga Allah subhanahu wa ta'ala Kashim. Haka mahaifinsa ya gaya masa.
Sai gashi a ranar
Ice ina zuwa, ice ka nemi duniya Kashim kamar ba za ka mutu ba, ka kuma nemi lahira kamar yanzu za ka tafi.
Sai gashi a ranar kuma ana cikin wannan tararradin, yaya makomar wannan zaɓe da aka yi musu za ta kasance? Ina bacci zai yiwu dama?
Ai dama mu mun riga mun sani, watan da ake cewa menene mutane suke cewa, ake cewa wuƙa menene, na manta wannan karin maganar tamu. To kaga wannan abin nan ɗin da ya samu.
Wai ciki da gaskiya kake so ka ce?
Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Shi yasa bata huda cikin Kashin ba, bata huda cikin Tinubu, bata huda cikin su Kwamanda ba, domin wallahi komai komai kaifinta idan ka sa ba za ta shiga ba, saboda duk cikin namu masu gaskiya ne.
Eh, kuma dai amma dai tunda ba a san me kotu za ta ce ba, ai kaga ba shi da maganar yin bacci.
Shi isa ba mu damu ba. A'a. To kullum ɗan adam idan kana so ka sama wa kanka lafiya, duk abin da ka sa a gaba ka nemi cewa zaton alheri a abin da za ka yi, wallahi alheri zai zama.
Tunda shi ma shugaban ai ba ma ya ƙasar, yana can a India.
Idan ya zama kana da shakku To ai tabbata to ai to ai tabbatar yadda da ai tabbatar yadda da Allah kenan, tabbata kuma ka ɗauko mataimaki mutumin kirki kenan.
Amma sai gashi yana talabijin ya kasa tafiya wajen taro, yana ta kallon ya ake hukuncin.
Ai Kashin ya wulkice su. Yanzu ba kwanan nan ya je wannan ƙasa Cuba ba, ina jin yau ne ma zai dawo. An gama taron jiya.
Taron G77 ko?
Kuma Yau waje 77, 77 kenan. To don haka Kashim idan in Tinubu i tura shi waje, baya shakkar ilimin Kashim, baya shakkar amanar Kashim, baya shakkar kwakwalwar Kashim, baya shakkar basirar Kashim, saboda ba taɓa mataimakin shugaban ƙasa fasihi wannan ya san abin da yake irin Kashim Shettima ba a tarihin ƙasar nan. Ba a taɓa wannan shugaban ƙasa ba, har profesa mun yi, amma wallahi tallahi ba shi da tunani da ilimi da hangen nesa irin na Kashim Shettima. Shi isa waɗannan da suke ƙoƙarin su ce Kashim Shettima ba shi da hurumi a cikin jam'iyyar APC, zancen banza suke, zancen wofi.
Ba a jam'iyya suke magana ba.
A jam'iyya mana.
A wannan shari'a da ake yi na matsayin
Do Allah ka daina ai Kashim dan ya zo ya binkita maye ake ciki a shari'a. Menene an zo an bashi report, menene laifinsa? Ai ba zuwa i ba a taba ganin Kashim ya kira wani mai shari'a ba.
Eh, to amma su ba haka suke wannan zargi ba.
Ya ce ka yi abin da kake so.
Su zargi suke yi ana neman a yi amfani da ƙarfin wannan kujerar da yake kai kan mataimakin shugaban ƙasa wajen a tsorata ko su masu shari'a da shauransu.
Shirme ne da su. To ai eh, kujera Su da ba su da hankali ba tsorata masu shari'a suka yi ba, ca suka ce masu shari'a su zaɓi abu ɗaya, ko mutuwarsu ko kuɗi. Haka wannan wawan kwamishina ɗin ya faɗa. Ice ko su zaɓi rayuwarsu ko su zaɓi kuɗi. Ka taɓa jin barazana irin wannan? To saboda wancan karan da DSS ta ba su suka faɗi albarkacin bakinsu, shi isa yanzu sun ɗauka ce ma yanzu ne suke kiran ruwa kada a samu zaman lafiya. Kuma akwai wawaye gaɓayen cikinsu da suke cewa Kano sai ta zama Zamfara ko Kano sai ta zama Maiduguri. Ka ji jahilai a cikin siyasa. To Allah na tuba, yau ko ta Allah ta kasance akan Kwankwaso, Kano za mu yi tunziri. Shi shi kaɗai ne. Mutane nawa suka mutu? Malam Aminu Kano bai mutu ba, mun samu tunziri a Kano. Sabo Bakin Zuwa bai mutu ba, mun samu tunziri a Kano. Rimi bai mutu ba, mun samu tunziri a Kano. Sai wannan ma da yake koya, wannan jagoran jar hula da yake koya yara ta'addancin siyasa, shine za a yi wani abu. Wallahi ko shi yau aka ce ya mutu, na rantse maka da Allah, Kano ba za mu yi zanga-zanga ba, domin za mu ce Allah raka taki gona. Ballantana wani abun nan. Yau aka fa an yi mazaje masu gaskiya, ba ma makareta, ba ma yaudara ba, 'yan ta'adda da suke sa ake ƙone mutane dukiya, a sace musu dukiya, irin wannan tsula ɗin ba. To don haka menene wani abin da suke zo suke cewa wai kaza kaza? Kano muna nan daram dam. Kuma mutane ku ci gaba da addu'a waɗanda aka rushe muku waje, ku ci gaba da addu'a waɗanda aka sace muku kaya, yara 'yan iskan gari aka ɗaure musu gindi suka zo suna fasa muku kantina, suna ɗebe muku kaya. Ku ci gaba da addu'a, in Allah ya so ya yarda. In Allah so ya yarda, APC APC
Dama da su an ce kuke wuƙar ƙugu, kun jefa su a ramin kuma gashi an jefo su kuma ku kuma kuna nema ku amfani da su wajen cimma burinku.
To ai To ai mutudin na tsira muka mai da mutane 'yan Kano, domin mun haɓaka musu siyasarsu, mun haɓaka musu kasuwancinsu, mun ba su waje su yi kasuwanci. Yau mutum miliyan nawa ne suka rasa kasuwanci dalilin Kwankwasiya?
Masallacin Idi mutum miliyan nawa ne suke cin abinci? Yau babu. Yau ka je ƙarfe 8 na dare, na faɗa na sake faɗa, sai ka da yara sama da mutum 500 suna sai da kayan shaye-shaye, suna shaye-shaye.
To ai an ce gini kuka yi da tubalin toka a wannan lokacin.
Kuma dama abin da Kwankwasiyyar suke so kenan.
Shi ya sanya su kuma da suka zo suka ce a kada a yi, kuma wasu suka yi ƙeƙashe ƙasa, suka ƙi ƙin karɓar wannan umarni da suka zo suka aiwatar, tunda sun ce dama in suka samu dama za su yi haka.
To ai sun samu dama kuma sun wa mutanen Kano illa, tattalin arzikinmu ya karye, ƙasashen da muke mu'amala da su yau ba sa zuwa Kano. Duk dalilin da jagorancin da gwamnatin Kwankwasiya ta yi ta karya mutane. Kuma mutane suna wani zance, bana ce zancen banza da yake fitowa daga bakin mutanen banza ba, waɗanda ba su iya siyasa ba, marasa mutunci irin 'yan Kwankwasiya. Yau a waye gari a Kano, wai har ɗan Kwankwasiya ne saboda bai da kunya, wai zai fito ice a yi addu'a. Dan Allah ka ji wata addu'a ta lokacin maguzawa can, lokacin su 'yan tsibirbira? Wai sai aka ce wai dukkan watan ƙofar da ta shigo Kano a je a yi addu'a a datse ta. Suka datse ƙofar Katsina Road, suka datse Hadeja Road, suka datse Maiduguri Road, suka datse Gwarzo Road, suka datse Zaria Road. Saboda tsabar jahilai ne su, ba su san abin da suke yi ba. Yanzu baka ji wata addu'a ma, yanzu baka ji wata addu'a ma da wani shashashan malamin su yake yi ba.
Amma Me laifi misali mutum yana neman ɗaukin Ubangiji akan wani al'amari da yake tunkara da ya ga kuma ana neman a yi masa
Ɗaukin ɗaukin Ubangiji, ɗaukin Ubangiji a cikin nutsuwa ake buƙatar ka faɗa Allah. Ai duk abin da ka faɗa, Allah ina kusa da kai fiye, ba sai ka yi ihu ba. Don haka zalunci fa suka yi a jihar Kano, suka yi wa 'yan kasuwa rashin adalci, suka ci mutuncin 'yan kasuwa, suka ci mutuncin sarakuna, suka ci mutuncin malamai, suka ci mutuncin talakawa. Suna dariya, suna ganin Allah ya ba su dama. Yanzu saboda Allah, kai ka san Ubangiji shi ya halitta kansa zalunci, amma sai ice na haramta kaina zalunci. Su yi zalunci irin wannan, su zo kuma su zo su ce za su tunkari Allah yi musu abin da suke so na alheri. Su sun san ƙarya suke. Ba mu ce mun shiga tsakanin Allah da bawansa ba, amma wannan ta'addancin da suka yi na cin mutunci, yanzu sai su zo su tunkari Allah su ce wai Allah muna roƙonka ka ɗauki wannan gwamnati ka ba mu ita. Ƙarya kuke. Gwamnati Allah ya karɓe daga hannunku. Allah kuma ya yi muku tofi tofi tofin alatsi ne na siyasa a cikin wannan gwamnati. Ba za ku ƙara albarka ba, kuma gwamnatin sai an karɓe ta da yadda Allah subhanahu wataala. Kar ku sa zuciya da wani rahamar Ubangiji akan wannan siyasar. Kun ciwo mutane mutunci, kun gurgurta mutane, wasu sun tafi lahira, wasu suna da stroke, wasu sun kama ciwon zuciya, wasu ma jarin ba nasu ba ne, bashin banki ne, wasu na iyayen gidansu ne. Sannan duk filin da aka raba a filin Idi, an raba 'yan siyasa, ko ni an bani na sayar, duk 'yan kasuwa ne suka sai wajen nan suka gina.
Ka gani Sun da ka san akwai wani Kutun gwila a ciki, shi yasa ai watakila a lokacin da aka baka ka siyar gina ba.
Amma saboda rashin mutunci. Na rantse A lokacin kasan shi dan adam yana da buƙata, kuma buƙata ba abin da ba za ka sayar ba. Me amfani neman kuɗin dama? A yau in aka ce zan sayar da wata kadata, ba za ka yi mamaki ba, domin Allah lokacin da ibani ai ba ihu ne ba nace ya bani. Dan haka idan zan sayar ba sai na ihu na ce wani abu ya kama ni ba. Alhamdulillah, na gode Allah, ina cikin sutura da amincin Allah, saboda ni ban yi fito na fito da Ubangiji ba. Dan haka yanzu waɗannan mutane da suke fito na fito da Allah, hatta shugabansu Rabi'u Kwankwaso, shi ya san cewa abin da suka yi ba daidai ba ne. Sannan yaransa saboda wata iya shege na siyasa da iskanci irin na siyasa, har ku fito ku ringa ai Kashin Shatima ya shiga cikin.